Kwanaki mun kawo bidiyoyi akan abubuwan da suke kashe kaifin tunani, abubuwan da suke kashe kaifin basira, abubuwan da suke lalata tunanin namiji ko kuma lalata tunanin mutum ɗan adam ma baki ɗaya. Akwai wasu abubuwa wanda idan kana amfani da su ko ana amfani da su yau da kullum suna kashe tunanin mutum, suna rage basiran mutum da kaifin tunanin shi da kaifin hankalin shi da kuma sawa mutum yawan mantuwa. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan abubuwan da za a iya amfani da su domin ƙara kaifin tunani da ƙara kaifin basira da hana mutum yawan mantuwa. Kamar yadda a wancan bidiyon mun yi magana akan wasu abubuwa, kamar mun ce abin da ɓera ya ci ya rage, mutum ya zo ya ɗebe gurin da ɓeran ya ci ya amfani da sauran, yana kashe ƙwaƙwalwa, yana kashe tunanin ƙwaƙwalwa, yana kashe kaifin basira na mutum idan yana amfani da shi. Idan yara ne ma ake musu, ko kuma misali abu ne ɓera ya ci sai a ɗan yage gurin da ɓera ya ci a ba mutum ya ci. To wannan ma yana dakusar da tunanin mutum, yana dakusar da basira da kaifin tunanin mutum. Sai kuma muka ce yin fitsari a ruwan da yake mai gudana, ruwan da yake tsayayye, yin fitsari a ruwan da yake tsayayye. Idan ruwa yana nan a tsaye haka, misali ruwa ne yake taruwa a wani guri, kawai sai mutum ya zo ya shiga cikin wannan ruwan ya yi fitsari, ko kuma ya zo ya samu wannan ruwan kawai ya fitsari a ciki. To shi ma yin wannan al'ada ne da idan mutum yana yin wannan to zai zama da kwakwalwan shi da tunanin shi ya ragu. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan abin da mutum zai yi amfani da shi domin ya ƙara kaifin basira da kaifin tunani na kwakwalwan shi.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Wannan kuma da za a yi amfani da ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai tsarki. Akwai yanda ake ana samun idan ana so mutum, idan mutum yana so tunanin shi da kaifin basiran shi da kaifin hankalin shi da yanayin kwakwalwar shi ƙara mata ƙarfi, to abin da zai yi shine aƙalla kullum zai karanta aya 50 daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Misali zai iya fara daga farko sura zuwa ƙarshen ta idan mai aya 50 ce, ko kuma ya datsi wasu ayoyi guda 50 a ce a kullum zai karanta waɗannan ayoyi guda 50 na cikin Alƙur'ani mai tsarki, to zai zama yana da kaifin basira, kuma zai zama yana da kaifin tunani. Kun ga kenan za ku iya zaunar da yaranku ku ce su riƙa karantawa, ko da misali ta hanyar yi musu, sa musu kyauta ne. Duk wanda ya karanta aya 50 daga cikin aya Alƙur'ani yana da kyauta kaza. Kullum ka karanta aya 50 kana da kyauta kaza. Ku sa musu wannan ya zame musu al'ada a jikinsu, ya zame musu al'ada a tunaninsu. To za ku ga idan suna gudanar da karatuttuka, za ku ga karatuttukan nasu suna yawan fahimtar karatun, kuma suna yawan tunaninsu yana ƙara buɗewa akan wasu karatuttukan da suke yi na daban, ba sai iya wannan Ƙur'anin ba. Shi wannan Ƙur'anin kamar makulli ne na gyara ƙwaƙwalwa da gyara tunani da gyara kaifin basira da kaifin hankali da kaifin nutsuwan ƙwaƙwalwa. Idan mutum yana karanta aya 50 daga cikin ayoyi na Alƙur'ani, yaro zai iya karantawa, babba zai iya karantawa, wanda ya manyanta dattijo zai iya karantawa, sannan mace za ta iya karantawa, namiji ma zai iya karantawa. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode.